Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na 16. Haka kawai kuma sai na ji hankalina ya tashi, bugun zuciyata ya tsananta. Wasu irin hawaye kuma da ban san dalilinsu ba suka zubo min. Na nadama ne? Ko na dakacen me nayi? Me yasa ne haka? Ban kyauta a innata ba. Na san duk inda take a yau tana cike da ɓacin raina. Ban ji magana ta ba, ban yi amfani da gargaɗinta ba ko ɗaya. Ramuwar gayya bata dace da ɗan musulmi ba. Musulmin ƙwarai afuwa yake da rangwame cikin al'amuransa. Ramuwar gayya da ɗaukan fansa aiki ne na Yahudu da Nasara, waɗanda ba su yarda Allah ke shirya wa bawa rayuwa a duk yadda ya so ba. Gaskiyar yayi Halima ne da ta ce ɓacin rai zai iya sa na fita daga imanina. Zai raunana min imanin da na yi da Allah guda ɗaya, shi ne mai sakamako da bin haƙƙin wanda aka zalunta. Babban abin takaicin ma ga uwa, wadda ta ɗauki cikina a mahaifarta tsawon wata 9. Ta haife ni bayan mawuyaciyar naƙuda da Allah kaɗai ya san adadin azabar da ke cikinta. Idan kuma an bi salsala Nuratu bata min laifi ba. Ubangijinta ta yi wa. Idan kuma ta roƙe shi ya yafe mata, ni ba komai ba ce. Dan babu uwar da za ta so ta haifi ɗa ba da aure ba, sai dole, sai tsananin rabo da ƙaddara. Babu kuma wanda ya isa ya kauce wa ƙaddara da duk Allah ya rubuta masa. Sai kuma wani hukunci na Ubangiji da yake son nuna wa na baya darasi. Amma al'umma ba za mu taɓa hankalta ba. Laifinta ɗaya ne gare ni. A bar mata ni, shi ne na biris ɗin da ta yi da innata, alhalin tana sane da irin wahalar da ta baro ta a ciki, da kuma baƙin ciki game da abin kunya da ta jawo mata, wanda faɗarsa ma ɓata baki ne, musamman a cikin karkara. Duk da haka kuma ‘yar uwarta bata taɓa buɗar baki ta faɗi wani kalami na Allah wadai a gare ta ba. Duk wasu kalamanta akan Nuratu na ƙauna ne da alheri. Ta ce dole ce ta sa ta gudu ta barta, amma Nuratu mutuniyar kirki ce. To ko bayan innar, wane ne ya buɗi baki ya faɗi wani abu ba na yabo da ƙauna game da fatan alkhairi a gare ta ba? Ko ya Faruk wanda ya kasance ƙaramin yaro a lokacin da ya santa, ya ce ba halinta ba ne, ƙaddara ce ta afka mata. Hakika halin mutum da makomarsa ana gane su ne daga shaidar da ya samu daga mutanen da ke tare da shi. Kamar yadda ya ce, dukkaninmu masu saɓo ne in one way or the other. Na wani ma idan ka ji sai ka ji kamar ka roƙi Allah ya kifar da duniyar, domin babu komai a cikinta sai saɓo, kuma ƙalilan ne suke yin saɓon su tuba. To idan Nuratu ta tuba, kuma Ubangiji ya amshi tubarta, ni menene makomata? Abin nufi, me ya makomar ɗan da ya bankaɗe mutuncin uwarsa a duniya? Ya tozarta ta a idon al'umma da ke matuƙar ganin girma da ƙimarta. A bar ta zancen hukuncin rashin yarda da ƙaddara da fawwala Allah komai, wanda ke daga cikin rukunan musulunci. A koma ta hukuncin mai ɗaukar fansa, wanda bai yarda da hukuncin da Allah ya zarta a kansa ba. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce ku yi haƙuri, haƙiƙa Ubangiji yana tare da masu haƙuri. Ya kuma ce ku yi afuwa ga wanda ya saɓa muku, haƙiƙa Ubangiji mai afuwa ne. To ni ban yi haƙuri ba, ban yi afuwa ba, kamar yadda Faruk da Halima suka ɓata muhimman lokacinsu suna nuna min. Mafi tashin hankalin ma ɗaukar fansar tawa a kan uwa, wadda sai ta ɗaga min daga daganta ne zan wuce aljanna, wadda ɓacin ranta zai kai ni wuta, hawayenta ya tura ni jahannama. Wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bita, a bita, ya kuma cewa a bita, kamin ya ce abu uba. Na san duk inda take a yanzu tana can tana zubar da hawaye, ba don baƙin cikin hana ta siyasa ba, sai don baƙin cikin faɗuwar girmanta, ɓacin suna da zubewar mutunci, kuma duk a sanadiyyar yadda ta tsuguna ta haifa a cikinta. Ni ban gyara lahirata ba, gashi dama duniyar ta gurɓatacciya ce, na kuma ƙara gurɓata ta. Da na yi tunani wannan ai kirari ne na zirma kaina wuƙa. Ko babu komai na baro inda aka sani saboda gudun kada a kira ni da shegiya. Maimakon da na zo inda ba a sanni ba in rufa kaina asiri, in nemi dangin uwata da ita kanta, mu tare mu rufa wa juna asiri. A'a, su ma sai na kawo musu guzurin ɓacin suna da abin gori har 'ya'ya da jikokinsu. Numfashina na ji yana yin sama-sama kafin ya gagare ni fesarwa. Ƙirjina ya shiga wani irin zafi da raɗaɗi. Ƙwaƙwalwata ta shiga bugawa dam-dam saboda zazzafan tunanin da na takura ta da shi. Idona ya shiga limshewa yana buɗewa a hankali. Ban ƙara tsinkaya abin da ke faruwa da ni ba. Illa jin hannun Kasim da na yana taro ni dan ina shirin zamewa akan sit ɗina. Yana cewa ayya Zainab, me ya zafi haka? Na lalubo shi na kamo kansa daidai kunnensa. Muryata ta dishe gaba ɗaya. Na ce ko bayan raina ka roƙa min gafararta. Ka gaya mata ni ma ba a san raina na aikata hakan ba. Zuciyata ce tafi ƙarfina. Na yi na yi in lanƙwasa ta na kasa. Na yi kuskure babba wanda bani da inda zan sa kayan nadama shi. Ya ce min insha Allah Zainabu ko zaki mutu sai a ƙirjin mahaifiyarki. Ko wannan shine abu na ƙarshe da zan yi a rayuwata, zan yi ƙoƙari in sada ki da ita.
Bayan wannan kuma ban ƙara tsinkayen me ke faruwa a duniyar ba. Niamey. Anti Zainab, muna miki barka da zuwa cikin familin mu na Mai Nasara Kan Giwa. Wata zazzaƙan muryar matashiyar yarinya da bata fi shekara 14 ba na ji a cikin kaina kamar a mafarki. Wadda ta kitsa mata faɗin hakan ta ƙara da cewa, ki gaya mata dama mun san ko ba daɗe ko ba jima za ta zo ne idan har tana raye. A hankali na buɗe idanuna ta ɓangaren sassanyen muryar mata da ke fitowa. Fara ce sal, doguwa mai ginannen jiki. Fata jikinta sumul-sumul jawur, kamar ka taɓa jini yayi tsartuwa. Sumar kanta yalwatacciya ce baƙa ƙirin, an nannaɗe ta a gadon bayanta. Hancinta a miƙe yake kamar biro, sai murmushi take kamar furen fulawa. Haƙoranta farare tas kamar ƙanƙara. Yatsunta na ƙafa da hannu sun sha baƙin lalle sun yi shar, santala santala da su, jajir kamar na jariri sabuwar haihuwa. Mawuyaci ne ka kimanta shekarunta a lokaci ɗaya, za dai ka kira ta da babban mace mai babban al'amari. Idanunta dara-dara farare sal, da ƙwayar idanta mai sheƙi kamar an ɗiga zel, sun sha kol, sun fito dara-dara cike da barazana da rashin son wargi. Sanye take da ruwan hodar leshi cotton mara nauyi, shara-shara, shafal-shafal kuma mai sauƙin ado. Wuyanta da kunnenta yana ɗauke da siraran pearls na farin dutse. Riga da zani ne a jikinta, haka kuma ɗaurin kallabin ya zauna sosai a kanta kamar naɗin inji. Gaba ɗayanta sai ka ce wani sabon ƙwan ɗawisu ne da aka yi yanzu yanzu, domin haka take very delicate. A ɓangaren jinsin ɗan adam kuwa, irin mutanen nan ne masu fara'a, rashin kuzari da wadatar jini a jiki. Mahaifiyata ce, Hajiya Nuratu. Kallanta nake cike da mamakin yadda za a ce matashiya kamar ta ta haifi katuwar budurwa kamata. Zai fi dacewa dai idan aka ce ni kanwata ce mai bi mata a haihuwa. Lokaci guda wata irin ƙauna ta uwa, irin wadda Ubangiji kaɗai ya san adadinta, ta riƙa keta zuciyata. Babu abin da zan so a lokacin kamar ta rungume ni a jikinta, in ji mai 'ya'ya suke ji a ɗumin jikin uwa. Amma ba ta yi hakan ba, sai juya min baya tai tana abin da ya fi kama da sharar hawaye. Ƙofar ɗakin ta buɗe, mata ne suka riƙa shigowa farare tas, manya da ƙanana, tsofaffi da masu tsaka-tsakin shekaru. Kallon suturin jikinsu da yanayin fata jikinsu kaɗai ya ishi ka kimanta su ne iyalan Kan Giwa. Tambaya suke ta yi, ina Zainabu ɗin? Ku matsa in ganta, ku gafara mu ganta, kauce nan na hangota. Zainabu, ina yaya Rabi? Zainabu, wa ya kawo ki Nijar? Ina kika baro yaya Rabi? Ba tare kuke ba? Na mai da idanuna na limshe, wasu irin hawaye suka riƙa shiga cikin kunnuwana. Cancarakar suka ɗaga ni suka tsaye da ni akan ƙafafuna. Daga masu rungumata sai masu kama hannuna da masu tuɓe ɗan kwalina don ganin kalar gashin kaina. Kowanne na faɗa albarkacin bakinsa game da kamanninmu da mahaifiyata da ‘'yar uwar Rabi. Wata gyatuma tukub ta shigo a durƙushe, tana ta dogara sandarta tana faɗin, ku gafara nan ku gani in bugi shashasha. Ta ɗaga sandarta ta maka min a baya. Sai wata mace mai tsaka tsakin shekaru daga cikin waɗanda suka zagaye ni ta rufe ni rub da bayanta. Faɗi take, sai dai ki da ke mu tare ya dudu. Amma Zainab ai ƙuruciya ke ɗibarta, kuma ta yi abin da take tunanin shine daidai. Ko ni ce hakan zan yi. Kuskurenta ɗaya ne, bata tunkari Nuratu ta ji bayani daga gare ta ba. Zainab, Allah baya ramuwar gayya, ba kuma ya san masu yinta. Idan ke ce haka ta faru da ke, zaki so yake ta miki irin abin da kika mata? Ni dai sai kuka nake na rasa ta cewa, ganin al'amarin nake kamar mafarki, na kasa gasgata wannan rana. Wai waɗannan duka dangin innata ne, jininta, tsatsanta. Na ɗaga kai domin hango ƙarshen su. Iyakar gani na ban ga adadinsu ba, da alama akwai wasu a waje, waɗanda duk girman da ɗakin ke da shi ba su samu wurin tsayawa da ƙafafunsu ba. Na jinjina wa zuciya irin ta innata, da ta iya rayuwa ita kaɗai cikin karkara shekaru 20 da ɗoriya ba tare da kowa nata ba, duk da wannan bataliyar da Allah ya mata. Lallai ba kowane mutum ne mai irin zuciyar innata ba. A cikinsu dai na ci gaba da hange, don ƙarin ganin fuska da ke yawo a cikin imagination ɗina, kwana da kwanaki, wata da watanni, shekara da shekaru. Nuratin Inna Rabi. Muka yi ido huɗu da ita, kallo na take babu ko ƙiftawa. Fararen idanunta cike da tarin ƙauna da biro ba zai iya rubutawa ba. Duk da haka hawaye ba su bar ambaliya daga idanunta ba. Ta tako a hankali suna darewa suna bata hanya zuwa gadon da nake zaune. Na tura 'yan yatsuna guda biyu a cikin bakina domin toshe kukan da ke son su ɓace min. Ta tsaya a kaina ta ce, ina yaya Rabi? Da ƙarfi kuka ya kubce min, na yi ta yi babu sassautawa, haka kuma cikinsu babu wanda ya katse ni, amma jikinsu ya yi sanyi. Har sai da na ya ishe ni, cikin dashashshiyar murya na ce, Allah ya mata rasuwa sati 2 da suka wuce. Gaba ɗaya falon ya ruɗe da kururuwa, mata da tsofaffi. Barin tsohuwar da na ji an kira ta da Yadudu. Faɗuwa tai tana ta makyarkyata. Faɗi take, ashe rabon ba za mu sake ganawa ba ne da ke Rabi. Cikin wannan satin muke shirin tafiya gaba ɗaya gare ki. Wayyo Rabi baiwa Allah, ba mu riƙe amanar mahaifinki ba. Hankalinsu duka ya koma kanta.
Suka cicibe ta suka ɗora a kan gado, suna ta mata fifita da bakin mayafan lafayarsu. Daga baya na fahimci ita wannan dattijuwar kaka ce ga innata, domin ita ta haifi mahaifinsa Alhaji Sani. Ita kaɗai ta saura a cikin matan marigayi Kan Giwa. Ba na son tana irin halin da Nuratu ta shiga da jin mutuwar ‘'yar uwarta. Ta zama jajir kamar jini, tana ta kuka da hawaye da majinarta. Ta fita daga ɗakin ta hau matattakala zuwa sama, kuma har dare bata ƙara sakowa ba. A lokacin ne iyaye maza suka iso daga sammacin ‘'yar uwarsu da ta yi musu. Suka tarar da wannan al'amari, faɗi suke, "Allahu akbar. Allah ya sa ba mu da rabon ganawa da ke Rabi, sai a Darussalam. Ki yafe mana, ki mana aikin gafara, ba mu sauke haƙƙin da ke kanmu ba. Tunda Alhaji ya rasu babu wanda ya bi sawunki. Tunda ‘yar uwarki ta iso ta ce mana kina lafiya, zaman aure kike yi, babu wanda ya ƙara bi ta kanki. Hakika idan biki yafe mana ba akwai hisabi tsakaninmu. Ga gadon ki muna ta ajiye shi har yau ba wanda ya ci. Da haka zai zama sadaqatul jariya a gare ki." Ɗacin mutuwar ‘yar uwarsu ya shafe na al'amarin. Suka taru kaf a babban ɗakin mitin ɗinsu da ke gidan Nuratu. Suka buɗe Alƙur'ani mai tsarki suka yi ta sassauke mata. Aka kada raƙuma, shanu, raguna, aka yi ta sadaka. Kuma tun daga ranar gara abinci kawai ake ta fitarwa daga estate ɗin Kan Giwa nau'i-nau'i zuwa ga kushewarta. Har tsawon kwanaki 7. Ni da Kasim ko sai dai hange daga nesa a ɗakin addu'a. Ya min murmushi ni ma in maida masa. Sai rana 7 Liliya ta kawo innarsa da ya manto ta a asibiti. Jin abin da ke faruwa sai ta ƙara faɗuwa ta suma. Ni dai ban taɓa ganin rarrauna tsohuwa irin wannan ba. Hibbani, kwazin ɗin ina ta wadda ta kare ni lokacin da Hajiya Yadudu ke dukana, ita ke gaya min Gwaggo Azu, ƙanwace ga kakan mahaifiyata, wato Kan Giwa Mai Nasara. Da ta farfaɗo ne ta fara kuka. Ta lalubo ni ta rungume tana faɗin, "Ikon Allah kenan. Allah ya sa ke ce jarabawa ta ƙarshe da za mu gani a zuri'anmu. Nuratu kan bata kyauta ba, to amma ta tuba daga isharori iri-iri a kanki. Sannan kuma wannan al'amarin ba yin kanta ba ne, ƙaddara Allah ce. Kuma mu nan musulmi ne masu imani da ƙaddara. Don haka ba mu bambance ki da sauran jikokinmu ba, duka ɗaya kuke. Allah ya miki albarka, Allah ya sanyaya miki zuciyarki, Allah ya baki haƙuri." Mantawa ne ta ba mu labarin al'amarin tun dawowarta, shi yasa ne tunanin abokan adawa ne suke shirin ƙulla mata sharri. Ashe ni ina zaune da jini na tsawon sati 2, rashin ido bai sa na gane ba. So tari nakan ji murya kamar ta Nurata a cikin gidan, ashe ɗiyarta ce. Kai, amma mu namu an yi sauna da bai gane ta ba. Ashe yana tsaye a bakin ƙofar shigowa falon, ya tokare hannunsa na dama da ƙofar yana ta murmushi. Wa ya ce miki ban gane ta ba? Ai dalili na na takurawa cewa sai ta biyo ni kenan, saboda ɗan fashin da na ji ya fasa rafin ɗinta saboda kamanninta da gwamna Mai Nasara. Gaba ɗaya suka haɗa baki. ‘Yan fashi? Menene kuma rafin? Nan fa ya shiga yi musu bayani dalla-dalla. Suka yi ta salati, ni ko kunya sai ta kama ni na ruga ɗaki da gudu gurin Hatti, diyar Anta Habbani, wadda za mu kusa yin tsara da ita. Ina gaya mata shi ya Kasim ɗin nan baya jin kunyar tsofaffi. Daga can falo kuma suka ci gaba da jajanta zancen. Faɗi suke shi yasa ake so ka shuka alkhairi. A ko ina za ka tsinci abinka. Ranar da aka yi addu'ar 7, Alhaji Aliyu Mai Nasara, Alhaji Kamilu Mai Nasara, Adam Mai Nasara, Shatima Mai Nasara, da mijin mahaifiyata Sanato Alhaji Kabiru Badegi, waɗanda suke faɗa a jiga iyalan Mai Nasara, suka keɓe muni da ita. Daga ni har ita sai muka zama kamar surukan juna, ba mai iya kallon ɗan uwansa a cikin ido, sai dai sata kallon juna ƙasa-ƙasa. Na fi sakewa da Hibbani. Ko me nake son gaya mata sai dai in gaya wa Hibbanin ta gaya mata. Gashi a ranar ne za ta koma can ƙasar Chad inda take aure. Haitu kuma za ta koma makaranta a Kuala Lumpur da ke can Malaysia. Dama ta zo hutu ne al'amarin ya ritsa da ita. Ita kaɗai ce budurwa, don duka tsararrakinta a familinsu an musu aure. Ita ma da sa ranarta a ka, ita da masoyinta Ahmad, wanda yake aiki a Abidjan. Watanni 2 ya rage kuma ta ƙare karatunta a yi bikinsu. Cikin kwanaki 7 da na yi ita ke min bayanin zuri'arsu da matsayinsu gare ni. Ita Anti Bani ɗiya ce ga wan baban Nuratu, Alhaji Aliyu Mai Nasara, kuma ita ce mahaifiyarta. Ta ci gaba da gaya min mu a familin mutum daga kan labarin Anti Nuratu, ba a aje budurwa sama da shekaru 16 ba a mata aure ba. Ni ma dan ban samu miji da wuri ba ne. Har baba yana cewa wai sadaka ta za a bayar. Sai kuma ranar da na raka Anti Nuratu taro Abidjan, muka haɗu da Ahmad. Ma'aikaci ne a airport, daga haka muka kulle da shi. A da cewa ma tai bata yarda da soyayyar mu ba, wai bare ne, sai dai a haɗa ni da Kasim. Shi kuwa Kasim ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zai aure ni ba. Na yi dariya ina faɗin me ya zafi, dukkan nan naki Haiti. Ta ce, ke dai bari yaya Zainab, ke ce biki san Kasim ba. Bai fi aje kanshi nan kusa ba. Ke ma wallahi ba ƙaramin mamaki ne ba da na ga yana ta shishige miki. Amma kafin ni 'yan mata 5 a cikin family ɗin nan duk ya ƙi su.
Wai duk ƙwailaye yake kallon mu. Rannan ma cewa wai cikin mu har yanzu ba a haifi matarsa ba. Na yi dariya sosai, na ce lallai fa. To amma ya aka shi kaɗai yake jin turanci sosai a cikin ku? Ta ce o, ai Kasim ba a nan yayi karatu ba. Duk karatunsa na criminology ya yi shi ne a jami'ar Dundee wadda ke UK. Jiya da daddare ma har ɗaki ya leƙo ya ce min sai da safe, lokacin mun yi addu'o'in mu muna shirin kwanciya. Ta yi murmushi ta ɗauko fulo ta sa a ƙarƙashin kanta, sannan ta ce na lura fa Kasim son ki yake. Cikin rashin kulawa na ce me yasa kike tunanin haka? Ta ce yanayinsa mana. Baki ji an ce idan kare yana sunsuna takalmi ɗauka zai yi ba? Na ce to ki ma bar wannan tunanin. Babu wannan a cikin rayuwata. Duk wani abu da zai sa abinci ko asali na ina nisantar shahiti. Take idanuna suka ciko da ƙwalla. Duk da mun kashe fitila tana iya hango ƙyallinsu. Da haka ta miƙe ta kunna fitila, haske ya gauraye ɗakin. Ta dube ni sosai ta ce idan har zaki ci gaba da dasa wannan tunanin a cikin zuciyarki, to kina tare da ɓacin rai ne kullum. Ki manta da komai, ki ɗauka komai ya riga ya wuce. Ki fuskanci sabuwar rayuwa da kwanciyar hankalin da kika samu kanki a ciki yaya Zainab. Ba za ki dawoma a haka ba. Dole ne za ki aure ko kin so ko kin ki. Za a miki nan ba da daɗewa ba, idan har ke jinin mai nasara ce. Kuma idan har da gaske ne abin da kike gudu kenan, to ki auri Kasim. Shi ne ya dace da rayuwarki. Tunda ɗan uwanki ne na jini, wanda ba zai taɓa goranta miki abin da kike gudu ba. Haka duk danginsa. Mu tsintsiya ne maɗauri ɗaya, da wuya ki ji an samu saɓanin ra'ayi a cikin zuri'anmu. Tunaninmu ɗaya ne, zuciyarmu ɗaya ce, haka kowa na jin ɗan uwansa a cikin jikinsa. Kasim shi ne ya fi dacewa da ke, shi ne wanda zai riƙe ki kamar kina gaban mahaifiyarki, ba tare da ya kai ki inda za a taɓa goranta miki ba. Tunda abin da kike gudu kenan. Haka zai yi duk iya ƙoƙarinsa gurin kare martaba da mutuncinki a idon kowa, ko don saboda ƙaunar da ke tsakanin shi da mahaifiyarki. Baki sani ba, a hannun shi fa ya ɗauko ki ya kawo ki har gadonta, tun daga da magara. A sume biki san inda kanki yake ba. Ya ce ko da wannan shine aiki na ƙarshe da zai gabata a rayuwarsa sai ya cika miki burinki. Na ce mata to amma ya a jirgi ne. Ta ce eh, a jirgin mana. Na yi murmushi. To me abin wahala a nan? Akwai wanda ya shekara 18 yana ƙaunata, duk da ya san ko ni wace ce. Bai taɓa furta min ba, ba kuma don komai ba, sai don gujewa rayuwa ta shiga cikin garari idan na gane matsayina. A sanda na gane ni ɗin wace ce ya tsaya mini, ya gaya mini cewa ko da daga sama na faɗo zai ci gaba da tsayawa tare da ni. Ina kuma da yaƙinin abin da ya faɗa haka yake har zuciyarsa, domin ya nuna min kuma na gani a zahiri. Ta sake gyara kwanciyarta tana faɗin dan Allah waye wannan. Na yi murmushi tare da jin wani sabon abu da ya dunkule a zuciyata ya hana ni sukuni game da yaya Faruk. Na kai hannu na latsa makunnin fitilar da ke jikin bango. Fitilu koraye suka maye gurbin masu haske. Na ja bargo na rufe har kaina saboda raɓar esin da ke ratsa ƙasusuwana. Na ce mata sai da safe Haiti. Ire-iren hirarrakin da muke da Haiti kenan, gashi yau za ta tafi ta barni da kewa. Daga ni sai Nuratun da ko gaishe ta bana iya yi. Da haka kewar tafiyar ta addabe ni, ta hana ni sakat. Hakan ne yasa da babanninmu suka keɓe mu a falo ni da Nuratu, don raina a jagule yake. Ita kanta na lura bata so tafiyar tasu ba, sai dan babu yadda za ta yi ne, tunda kowannensu zai koma ɗakin mijinsa, bakin aikinsa, tare da iyalansa. Lallai fa. Abokan hira, shin kuna tunanin Kasim da gaske son Zainab yake? Kuna ganin Zainab za ta so Kasim? Ko kuma hankalinta zai fi karkata ga Faruk? Me zai faru idan aka bijiro da zancen ta auri Kasim kuma ta nuna Faruk take so, bayan su ba sa son auren bare? To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.